Mun san mutum
Sai ka shigo ofis ɗin.
mai wata mota haka ya taho ko ku ɗiga masa wata magana ko ku. Saboda Allah.
Amma wallahi ka ban mamaki.
Kamar me?
Wallahi ka ji kunya. Ka ji kunya. Yanzu kenan da ƴan uwan nawa sun zo su kawo zuga ka zo ka kama ka tafi da su.
Ba ƴan uwanki muka zo nan ba, amma dai kan fita sai na ga miki nace za mu yi ƙazamin kame ko? Ƙazamin kame muka fara tun da ƙofar famfo har cikin fan shekara. Ina inda ake yin fim, wani shago da ake yin kasa ɗin Hausa wasan kwaikwayo.
Eh, wajen can su Hamu edita.
Ma da lawan na sanar ku kwaɗa ban tafi na jefa shi a mota. Duk mun kwashe su da wannan shagunan gaba ɗaya.
Oh, gaskiya shine ka karuntumo cikin gidanka ka kama kuma ƴan uwana da suka zo suka kawo man ziyara.
Su da mun tadda yan uwanki da akwai haɗari. Saboda wanda aka kama a nan Abuja za a yi da su.
A cikin gida.
Abuja za a yi da su.
Wallahi ka ji kunya. Wallahi ka ji kunya wannan halin naka. To tunda haka ne ni yanzu gaskiya zan nemi sana'a. Zan shiga ɗan wurin neman kuɗin nan in je in koyo ɗinki da saƙa in riƙa ɗan tara kuɗi na in samu ɗan ƙaramin gida in kama. In sai ɗan ƙaramin buhun shinkafa in jefa idan ƴan uwana sun zo in riƙa sauke su a cikin da kai baka so a zo gidanka.
Ban gane yan uwanki ba. Haba da Allah, ke ki ba ke ni abin da ke haɗan da ke kenan wallahi.
Malama Aisha, na san za ki yi mamakin ganina a ƙofar gidan nan.
Gaskiya ne.
Maganar gaskiya ba komai ne ya kawo ni ba illa na ganki kuma na yaba da hankalinki.
To kai yanzu baka tunanin akwai ranar wani a kaina kuma an kusa aure na?
Maganar gaskiya iya binciken da na yi da duk wasu hanyoyi da na bi na tabbatar da cewa babu maganar sa rana, babu maganar biki a gabanki, babu komai. Na dai san an gaya min cewa lallai tabbas kina da masoya. To amma shi ai an ce rabo sai mai shi, kuma mace allura ce a cikin ruwa mai rabo ka ɗauka.
Yanzu kai har wani zurfafa bincike kai a kaina kafin ka zo guri na?
To ai ba zafafa bincike ba ne, shi bincike akan aure ai halak ne. Yana da kyau wadda za ka aura ko ki wanda za ki aura ki yi bincike a kansa, ai addini ya ba da dama.
To gaskiya ne. Ka san menene?
Sai kin faɗa.
To yanzu ina so ka bani lokaci in yi tunani.
Kai, ai abokina ina baka labari na yi babban kamu.
To, ina jin ka.
Ai wata baiwar Allah Allah ya haɗa ni da ita mai suna Aisha. Yanzun nan ma zancen da nake gaya ma daga ƙofar gidansu nake, daga nan ban zarce ko ina ba sai nan. Saboda kai ma in ɗan lasa ma ka ji abin da yake faruwa.
To amma ka yaba da tarbiyyar gidansu? Da yanayin tarbiyyar yarinyar? Ka san yana da kyau a ce ka zaɓa wa 'ya'yanka uwa ta gari, ka yi bincike a kanta kafin ka zartar da hukunci.
Maganar gaskiya kafin ma na je ƙofar gidansu na gabatar da kaina a unguwar da take, to akwai wani abokina lokacin da na ganta na je wajen shi, shi na fara yi wa magana. Ya tabbatar min da cewa 'yar manyan mutane ce. Kuma daidai gwargwado tana da karatun addini, tana da karatun zamani. To a yadda dai ya tabbatar min da cewa gaskiyar magana gidansu ba ƙaramin gida ba ne, babban gida ne. To shi ya sa ya bani ƙarfin gwiwa ma na zuwa gidan. To amma duk da haka ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen yin addu'ar Allah ya tabbatar da alkhairi a kanta. In ita alkhairi ce a tare da ni, to Allah ya tabbatar.
Ko kai fa, ya kamata a ce ka ɗan shigo sahunmu, ka huta da wannan gwamnatin da kake yi. Ka huta da kwanan shagon nan kullum in za mu fita sai na je na buga maka shago na ce ka fito mu tafi. Kaga ya kamata a ce kai ma ka biyo sahunmu. To alhamdulillah, dama abin da muke ta jira kenan mu jira, kuma gashi Allah ya taimake mu, Allah tabbatar da alkhairi.
Ka san shi aure lokaci ne, komai lokaci ne.
Gaskiya ne.
Duk son ka da abu idan Allah bai kawo lokaci ba ba za ka yi ba. To yanzu ɗin wataƙila shi ne Allah zai kawo lokacin ai. In kuma ba yanzu ba ne ba ma dole ka jira. Shi a lamarin rayuwa komai ana addu'a ne akan Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Duk abin da ya fi alkhairi a tare da mu Allah ya tabbatar mana da shi. To shi yasa ita kanta wannan yarinya idan alkhairi ce a tare da ni to Ubangiji Allah ya tabbatar. Idan kuma ba alkhairi ba ce Allah ya musanya min da wacce za ta fi zama alkhairi.
Amin amin. To amin amin.
Ko dai mafarki kai ne na abin tsoro?
A'a, na ce miki a masallaci fa na ji abin.
Oh, ai haka ne kuma.
Mun je sallah. Ki san wani abu? Daga yau zan miki wani alƙawari. Duk lokacin da na ɗauko albashi na zo da shi gida, to kaso 10 daga cikin albashi na na baki. Sannan kuma kullum za a yanka rago a gidan nan, duk sati sai an yanka rago, duk juma'a.
A nan gidan?
Insha Allahu rabbi.
Shagali. Uwar duniya.
Sannan za a gina rijiya a bakin ƙofar gidan nan a sa mata famfo don jama'a su dinga amfani.
Wato hada rijiya, wato sadakatu jariya.
Kuma zan sai miki cofa.
Na sha gaya maka ne.
Zan sai miki cofa.
Da Allah ba.
Allah keke nan ne me ya kaɗu nan.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da fitowa.
Ina yini?
Ina gajiya?
Ya gida?
Lafiya lau.
Kuma da wuri haka? Har ka dawo?
To banda abinki, ai Hausawa ma sun ce da zafi zafi kan bugi ƙarfe. Kar na tsaya kallon ruwa kuma kwaɗo ya min ƙafa. Ina can ina tafiya a hankali a hankali wani ya zo ya mahangurɓa ya tafi da ni, kin ga ai ba haka aka so ba.
Gaskiya ne. Amma ka san dai ai ina da samari. Kuma dukkan macen da za ta fitar da mijin aure, ya kamata a ce ta zauna ta yi nazari a cikin samarin wanda ya dace ta fitar da shi.
Haka ne, duk hakan ma ba laifi ba ne. To amma ni abin da nake so daga gare ki ai kawai na ji kin ce ai na amince da buƙatar shi kenan, ni hankali na ya kwanta.
Maza akwai ku da daɗin baki. Idan har kuna son abu, kun iya laf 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 da mutum. Da halin ku ɗaya ne.
Ba wai duk maza halin mu ɗaya ba mun iya daɗin baki. Ai mutum duk abin da kake so dole ka nuna damuwarka a kansa, dole ka nuna kulawarka a kansa, ko ba haka ba? Ni dai fata na da burina na ji kin ce a'a na amince ka ci gaba da zuwa. Daga na amince ka ci gaba da zuwa sai kuma na amince a turo magabata, sai kuma na amince a sa rana. Daga sa rana sai aure, wataran ma sai ki ji an ce ai yau shekara kaza ma da yi.
Haka ne.
Yawwa, kika ce yau ne su yaya za su zo?
Iya, wasu anti za su zo.
To da Allah idan suka zo ki samu a yi musu sauka ta girma.
Ba komai ai.
Da Allah kar ki bari su je ba a yi musu abu na kyautatawa ba. Wai me ma ya dace a yi musu mani?
Ai duk wani abu na drinks muna da shi a cikin fridge ɗin nan.
Komai da komai. To kin gane ko banni yanzu bari in fita in samu barde. Ki bani minti 45.
To shi ke gida, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, a dawo lafiya.
Ina zuwa.
Allah ya kiyaye.
To madalla.
Allah ya
Allah Aisha. To ga Nazifi, Nazifi ga fa Aisha.
Wallahi sai dai a dinka bani labarin ki, amma kwata-kwata ban ganki ba. Sai yanzu lokaci yayi sai da na bari komai ya saisaita. Mun ja danƙon mu mun ɗana. Sa'an nan muka zo in zo mu gaisa da ke.
Wallahi ni ma ina ta shan labarin ka, ina ta share hanya in ga an kawo mun kai. Baka zo ba sai yau.
Gaskiya ne.
Duk da dai na san komai dama sai Allah ya yi.
Tabbas.
Wato abin da ya sa tun farko ban zo na gabatar miki da shi ba sai dai labarinsa da kike ji. Kin gan shi dai a unguwa a cikin abokanai na kakaf bani da amini sama da shi. Kuma abin da ya sa kika ga tun da wuri ban zo na gabatar miki da shi ba, na fi son ya zamana sai komai ya nuna, ya zamana an gama dafawa an kwashe, an gama zubawa a faranti kawai saura a zo a yi ta ci. So wannan dalilin ne ya sa yadda komai ya kammala ya zamana mun samu daidaito tsakanina da ke, sannan na ce bara in ɗauko shi in gabatar da ke a gurin shi. Saboda bai kamata a ce ba mu gama tsaida magana ni da ke ba, na ɗauko abokina na gabatar da ke kuma a zo daga baya a samu matsala, kin ga ba zan ji daɗi ba, shi ma ba zai ji daɗi ba, ke ma ba za ki ji daɗi ba. To amma tun da Allah ya sa an ɗan samu daidaito, da alamu tafiyar tamu mai tafiya ce, shi ya sa na ce bara in zo in gabatar da Nazifi.
Abokinka ya fiye naci.
To.
Ka san wani abu kuwa? Ban taɓa tunani cewa wani ɗa namiji zai zo lokaci ɗaya ya shiga cikin zuciyata har in fidda shi a matsayin miji ba.
Baki san irin kutukutun da muka yi ba. Mun yi kutun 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 sai yadda muka yi har wannan abu ya kasance.
Kada suna na aka kai gurin malam nan ba.
Wa? Mun isa? Ai addu'a ce kawai. Mun tsaya da ƙarfin addu'a. Iyaye suna yi, mu ma muna yi har wannan Allah ya kama wannan lokaci.
Ba mu ba boka ba malam, duk abin da ya shige maka duhu sai dai mu ɗaga hannu mai addu'a, sannan kuma mu sa iyayenmu su yi mana addu'a. Ba mu da wani abu da muke bayan wannan.
Gaskiya ne. Tabbas.
Dama ai duk mumini ana so idan har yana neman abu zaɓin Allah sai ya ɗaga hannu ya roƙi Ubangiji, insha Allahu zai samu waraka.
Gaskiya ne. Wallahi ƙarfin addu'a ne kawai. Ni dai abin da zan ce a nan gurin shine Ubangiji Allah kai mu lafiya.
Amin.
Allah kai mu wannan rana mai sha biki.
Amin.
Ubangiji Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin.
Allah ya ba da zuri'a ɗaya ba.
Amin.
Ina ganin abin da zan faɗa kenan abokina za a taƙaice.
To shikenan.
Ni ka san ma me nake so?
A'a.
Ni fa inda son samu na ne a ce bikin nan ma nan da sati 2.
A'a. Kin ji fa Aisha?
Ka san Nazifi me? Ai ni ko? In an tambaye ni mata zan sa shi shekara.
A'a, to kin zo da wasa. Gaskiya. A dai bar iyaye su shiga tsakani su sa lokacin da ya dace a yi bikin nan. Mu lokaci kawai muke jira mu sha walima.
Wanda abin ki kafin shekara ai na daɗa tsufa.
So kike abokin nawa ya suma gaba ɗaya ya wannan?
To mu za mu koma. Amarya, ke nake saurare fa rana na yi.
To ba na kuma.
A'a.
Ko kai dan Allah dan Annabi. A ce wai daga yin auren mu har ka fara fita?
To yanzu banda abinki yau an sami kimanin sati ɗaya da yin aure kuma sai mutum ya zauna a gida. Ai ya kamata a ce ka fita ka koma kan harkar kasuwancinka ko ba haka ba? Kar ki manta fa ɗan abin da muke tunƙahon an tara a sto zara fa ba ta barin dami. Yau na zo na zauna a gida ba na fita, kullum abin da ake amfani da shi ƙarewa zai ta yi. Wata rana sai a waye gari ba komai, kin ga ke jigum ni tagumi.
To yanzu tsaya na ji. Idan ka tafi ƙarfe nawa za ka dawo?
Eh, 11 ya yi ko?
Wallahi sai in biyu ka mu tafi.
To ya za ki bi ni sai ka ce wani warin takalmi na?
To kai ma ya za a yi ka ce ƙarfe 11? Ni a'a, ni ba zan yi.
To 11 nawa take ba yanzu da an yi azahar, la'asar, magariba, isha za ki ga 11 ta yi ko?
A'a ni dai.
To na ji, yanzu dai a bari mu ga zuwa kamar 7 na dare ko 8 sai in dawo, ai yayi ko?
Ina ma laifin ƙarfe 2.
To yaushe na fita? Yanzu ba ki duba 12 saura ɗaya biyu shikenan na dawo. To yanzu dai duk na ji a bar wa kafin dai 6n Allah da zan dawo, ai yayi.
Ka tabbata?
Insha Allah. Sai a bani hulata in sa ko tunda an bani ƴanci.
To shi kenan. Gata.
Saura mukulli. Ba rakiya?
A zan raka ni mana.
Awo to. Na manta. Ban tambaye ki ba, me za a taho da shi?
Duk abin da ya samu.
A'a ba duk abin da ke ya kamata ki faɗa ki ce to ina son a taho min da kaza da kaza.
Abin da na ranar nake so.
To abun nan na ran nan bai da suna.
Kazan nan da ya kwa.
To an gama, kar ki sa, kar ki damu, kar ki damu.
Shi kenan. Ubangiji Allah ya kai ka lafiya.
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد.
Alaikum. Assalamu alaikum. Yalla bai baka da yamma.
اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. Baka dai ma, ina gajiya.
Malam baka ina wuni?
Ina gajiya.
Yalla bai ina wuni? Ina gajiya?
Lafiya lau.
An wuni lafiya?
Ina gajiya. Lafiya kalau wallahi.
Ya harkoki?
Lafiya lau wallahi.
Wallahi neman taimako dai na zo yi da yanda aka saba.
To.
Wallahi harkar makaranta da take neman tsayawa.
Subhanallah.
Yanzu gashi na je makaranta an caje ni 7,000.
Subhanallah.
Na rasa yadda zan yi. Shi yasa matsayina na maƙocinka, shi yasa na ce bari an kawo kuka wajenka.
A gaskiya fi sabilillahi duk abin da aka ce maganar karatu ce ai tana da kyau, kuma ba za a so a ce ta tsaya ba. Wannan abin ya daidai. To Kuma baka kai baka da komai wanda zaka abin.
A yanzu dai na je na ɗan yi buge-buge na samu 2,000.
2,000?
Eh, 2,000.
To na zuwa. Ga biyar.
To madalla. To Allah ƙara arziki.
Wato kuma abin da zan baka shawara.
To.
Shi harkar karatu ya dace a ce ka ɗan sami wata sana'a kana yi wacce za ta taimaka wajen shi yin karatun, ba sai ka matsa wa iyayenka ko kuma yan uwanka ba.
Gaskiya ne. Ƙwarai. Gaskiya.
Kuma ni abin da kuke ba isa kuke bani mamaki, ka gane? Bakin lokunan nan namu ba akwai sabi mai shayi ba?
Ƙwarai kuwa akwai shi.
To tunda baya nan yanzu baya gurin bi zai hana a cikin ku a samu wanda zai ajiye girman kai zo i dinga yin irin wannan sana'ar.
Gaskiya.
Ita yin wannan sana'ar koya za ka zo ka yi ta ka samu biyan buƙata. To Allah in dai ka wallahi in dai ka yadda ka ce za ka yi, wallahi zan ba da dukkan gudunmuwa da ya dace a zo a zuwa shayi. Ka zo ni zan taimaka wallahi.
Insha Allah. Insha Allah. Na gode Allah bai.
Ba madalla madalla, na gode wallahi.
Allah ƙara arziki. Na gode Allah huta lafiya.
To madalla to madalla.
Madalla.
Rabi kenan. Rabi, yaushe rabon da kin zo gidan nan in ba yau ba?
To ba gwara ni ba, ke yaushe rabanki da ki zo gidanmu? Tun da kika yi aure kika zama mata kulli. Ke shi kenan mijinki baya barin ki zumunci.
Ai za ki mun uzuri. Kin san mijina, kin san babari na fita ike yi. Ai yanzu mu za ku ringa yi wa uzuri tunda mu mun shiga daga ciki.
Shi kenan sai ki je ki ta ji da kullanki. Tun da ke mijinki baya barin ki je ki zumunci.
A'a, amarya.
A'a, lafiya?
Wallahi waya ta na sai da na kai na gane cewa ashe na manta waya ta.
Yanzu kake? Aw haba.
Yawa sannu dai.
Shi kenan, sai ka shiga.
Yau
Sannu dai. Yawa.
Sai mu ci gaba da hirar mutum da shi tafiya ma zai ko?
ai ni bara in tashi.
A'a, haba da Allah, ki zauna mana. Wani irin tafiya ana zaune kalau?
Ai sauri nake yi ko inda
A'a, ke fita ba zai yi ba tafiya.
Na gama cajewa kar ban ga wayan nan ba.
Baka gani ba.
Wallahi ban ganta ba. Kuma na san cewa dai daga nan na fita, daga wannan ɗaki mu na tsaya da kai na huce. Ko na shiga nan ɗakin ne? To bari duba ko wajen ƙarƙashin kujerun ne ko?
ana fa jira na.
Da Allah ni ƙawata ki zauna mu ci gaba da hira. Wani irin ana jiran ki?
A kin san abin da za yi?
Kada kika zo mun ki yi nan mun yau a gidan na am.
Amarya, ba ni wayar ki sai sa ki kirawo ko ba zai fi wata ko ƙarƙashin kujera ta faɗa.
Gashi.
Kin tara ka a cikin ɗakin nan. Zan ta duba ba gani zan ba. Ya kuwa to kin ga
A wai ina za ki ne wai?
kuma ina je mun kin ko?
Ali zaki mai da tako, sarkin kima.
Na'am. Wannan ɗaki ko a nan ɗaki.
Ali zaki, Ali zaki mai da tako, sarkin kima.
Gulma, kai ne gulma, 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 kai ne gulma, gulma. Ai ga ta cikin jakar wayar.
A'a, la ilaha illa.
Ehe. Da kyau.
Haba Rabi. Haba Rabi. Dama ke kika ɗauki wayan mijina? Haba dan Allah.
A'a kin ga.
Amma kin ban kunya a rayuwa.
Kar ki ɗora min sata, ni ban san yadda aka yi wannan ta shiga cikin jakata ba.
Haka zaki ce?
To.
To ga wayar ka nan a cikin jakar Rabi.
A ba ni nan. Karki wata magana. Kawar matar ɗan sanda. Kawar matar ɗan sanda kuma ɓarauniya gidan ɗan sanda. Ɓarauniya ce kakkiya ƙwaro a gidan ɗan sanda. A kin zo har gidan ɗan sanda kin saci waya. Kuma wai ɗan sanda kika ɗauka. Har ana nuna miki cewar ke kika aikata, kina yunkurin cewar ke an makala miki sharri ko? To za ki bayani. Billahi ladi sai na dasa miki an kwana kai ki. Na kai ki sanna kulle ki. Wala sai na saki asara.
Ai ba ni da abin da zan ce. Ba ni da abin da zan ce dan abin
Dan Allah.
Kar ki wani ba da haƙuri.
kunya ne a ce kin shigo gidana kuma ki yi wa mijina sata. Haba dan Allah.
Dan Allah dan Annabi ka rufa min asiri dan Allah.
Za a rufa miki asiri a bayan kanta.
Kin ga ƙawata.
Me zan ce ni yanzu ba ƙawarki bace dan ni ban ni ƙawa da barauniya.
Ki tsallake, ki tsallake, ki tsallake ki shigo.
Haba Rabi.
Ki zo ki zauna bare baje ki baje har ki saci wa ɗan sanda, ƙawar mata ɗan sanda.
Babu inda za ki je, ba inda zan.
Zaki a sajan sanduki kuna ina?
La.
Wa inna ilaihi raji'un. Sun doke kuma. Allah ya raba ni da shi. Tun daga na ji an kira sunan da na san abin ba za a min da mutunci ba.
Inda za ki dawo, ba inda za ki je, kina gidan nan yau.
Ina gida, ina gida.
Sanduki
Bari na tukara ina gida. Tana rufe mutane baki, ki shiga ki kai tsaye ki sata a gidan ɗan sanda, kuma har ki ce bai kaddara ce a gidana ta sata. Ta tsallake gidajen su biliyan wanda su muke ta tsare musu dukiyoyinsu da haƙƙinsu da lafiyarsu. Ta shigo har cikin gidan ɗan sanda, ni a matsayina na Esufeto Falalu. Saboda haka wannan fa ba makawa sai na huce da ita. Na huce da ita idan na je su tehin aka ajiye ta, Allah ya kai mu ranar Monday, Litinin. Za a tura da ita kotu, daga kotu za a rubuta a aika da ita gidan yari sai Abuja. Da an kai ta Abuja za su rataye ta, za a saida ta, za a harbe ta. Wannan sai an harbe ta, ina gaya ma.
Abin da bai daɗi ba.
To.
Amma yallaɓai, ni roƙon da nake yi, kaga dai a mutuncinta na ya mace bai kamata a gan ku tare da ita ba har ana biyowa ta cikin unguwa har da handcuff a hannu.
Yabba. Ka ji magana.
Yawwa, to kaga ba mutunci ba ne.
Ka ji magana.
Yawwa, to dan Allah, dan girman Allah, dan darajar manzon Allah sallallahu
Sallallahu alaihi wa sallama.
Ka yi haƙuri, an san an maka ba daidai ba, amma ka yi haƙuri a janye wannan al'amari, ba sai ya yi gaba ba, saboda idan ya gaba kuma ga abin ba daɗi, saboda darajar ta na mace.
Wannan gaskiya ne. Eh.
A ce iyayenta sun je an zo police station a kan ga abin da ya faru, kaga abin ai ba
Haka ne. Wannan gaskiya ne. Ka gama magana. Ai duk abin da nake kace mini manzan Allah, to zan yi gub da ƙara ce sallallahu alaihi wa sallama. Domin darajarsa Allah ya halicci duniya da lahira. Aljanna ma fa saboda manzan Allah aka yi ta. Kuma a cikin alfarmarsa muke dumu dumu muke ci. Kaga ko ba wata alfarma da zaka nema ban yi ba. Ah,
Lafiya da ke ba.
Alisa kawai zaki mun yanzu nan.
Bismillahi, bari in tashi in shiga.
Eh, habba malam.
Wani da ki karɓe ta ko ta yaya tunda ba za ta ko jiki. To ya haƙuri ki ah to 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 bye bye, to shiru, to to bye bye, sai na dawo, to bye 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 bye.
Yo abban ki bai.
Salamu alaikum. Ina yan aikin gidan nan ne?
Waye? Wace yar aikin gidan nan?
Yawwa, na ɗebo ta, fito fito fito. A zo a shiga a girka a ba mu, idan ba haka ba kuma an san sauran. Ko ma in shiga sai ma abin da na zaɓa za a girka.
Ai ni kai ma. To ban dafa ba.
Ai ko za ki sake dafawa. Dole a sake dafa a bani.
Ka gani ko? Ka ma dame ni, kaga tun da babanta ya tafi kasuwa ko? Ya bar min ita take ta kuka. Nayi na yi ce shiru ta ki.
To ai aikin ku ne reno.
Gashi nan ka zo ka ƙara rikita min ita.
Dama burin ku ayan kun zo bauta kenan, mu burin mu kenan.
Wa? To waye ya hana ka abinci na so ka ɗauka ka je ka dafa mana ɗanye. Ni ban dafa ba.
Sai ka ce wani kuku?
To ni kuku ce?
A. To mecece?
A'a, ni ba kuku ba ce.
Ai aikin ku ku dafa ku ba mu mu ci.
A ne dafa in bashi ya ci. Amma ba kai ba.
Hanni din ma ai.
A'a.
To ni dai ajiya ɗebo a bani na ci.
To ka gani ka dame ni wallahi, bara in shiga ciki kan ma ka biyo ni.
Dan Allah ki tsaya, dan Allah ki bani.
Allah sai dai ka je ka dafa, na ce maka ban dafa ba.
Ni in yi girki?
A'a to shikenan, ni ma ban yi ba.
Dan tsaya man, dan Allah ki zo, dan girman Allah karki. Na fa ɗebo ta ne.
Kin ga babanki. Kin ji wai yunwa yake ji. Yunwa yake ji babanki.
Dan Allah ki zo ci.
Kaga ita ma ta ce a rabu da kai a shiga a ƙyale ka.
Kinga!
Kan kuma ka biyo da ɗaki. Ka je ka sai kunun tsamiya ka sha.
Kunun tsamiya zai ka ci a ƙauye, gashi 50 naira kaɗai gare ni.
Sai ka sai na 20.
Ko in
Salamu alaikum. Amarya ta amarya.
Wa alaikum salam.
A'a, na dawo.
Sanda zuwa.
Ya kwa.
An da lafiya?
A'a, lafiya lau wallahi tallahi.
Ya aiki ya.
Lafiya kalau amarya. Wallahi sai ka ce ba ke ba.
A'a, yallaɓai kenan.
Amarya, amarya kenan. Kai.
Ai, in dai biyayya ne yanzu ka fara ganin biyayya.
Eh, Allah ko?
Wallahi.
Kuma kin san wani abu albishirinki.
Ungoro.
In dai za ki ci gaba da min wannan biyayyar irin wannan, to ke da kishiya sai dai ki ji a makota. Can tsallaken titi an.
Ai ko sai dai mu ji ta a maƙotar.
To in Allah da kuwa. In Allah da ina nan akan baka.
To yanzu ka san menene?
A
Shiga ɗaki ka zauna a ɗauko maka abincinka ka ci ka huta ko?
Allah kuwa. Amarya, ai ji nake kuwa an girka akuyar ta zo ta barar ta cinye ta tsame nama.
Kai yallaɓai, wato abin da ya faru baya ma sai ka tuna min kenan.
Wannan rarfa ita ce aure. Kin san
Gaskiya.